Kimanin yara 29 ne suka gudanar da jarabawa a wannan shekara ta 2025, daga ciki kuwa yara 18 ne suka samu nasarar samun takardar shaidar karatu. Bayan kwashe tsawon shekaru 3 da suka yi suna karatu a wannan makaranta ta al'adu da fasaha da ake kira Enactaya, kimanin yara 76 ne suke karatu a wannan makaranta, inda suka zo karatun ƙarshen shekara. Yaye ɗaliban da makarantar ta yi, jama'a da dama ne suka halarci wurin, daga ciki kuwa akwai hukumomin ƙasa da sarakunan gargajiya har da manyan baƙi a wurin yaye waɗannan ɗalibai da makarantar ta yi, inda kowane yaro daga ciki ya samu takardar shaidar karatu. Suleiman Ibrahim shine shugaban wannan makaranta, kuma ga abin da yake cewa kamar haka.
Yara ne wanda suka su ne aka fara aka buɗe su cikin da su. Sun yi karatu bisa kan fanni iri-iri na harkar al'adu, kuma gwaji da aka yi na ƙarshen shekara ya gwada lalle sun kai a ba su digiri kinsu na kare karatu bisa kan harkar animation culturel, harkar shagulgula, duka wanda ya shahi harkar al'adu. Don shi ne muka gabata da shi. In kuna tune, tare da akwai magabatanmu da suke wurin, akwai minista na al'adu wanda yake riƙon ƙwaryar minista na al'adu, akwai secrétaire général na ministère mai harkar al'adu, akwai grand chancelier des ordres nationaux, shi ma ya zo, akwai manya-manyan daraktorori na ministère da baki iri-iri wanda muka gayyata. Kuma in kun lura, promotion kin aka sa mata sunan Umar Hadari. Umar Hadari, ba sai na ba da bayani mai ƙarfi ba, mai tsaho bisa kan shi, tunda duk ɗan ƙasa wanda da yake kula da yake shuraren abin da yake wakana yau da gobe kan harkar al'adu ya san wane ne Umar Hadari. Kuma su ma yara za su san me yasa aka sa Umar Hadari. Kenan kamar lakwal ce, kamar karatu ne shi ma bisa na kamar bugu da ƙari, kamar karatu ne wurinsu. Lalle kun ga yadda abokan shi, ministroyi na da, yan uwan shi, uwayen shi, ƙannin shi, yayin shi, ɗiyan shi, yadda suka hallara suka ba abin muhimmanci. Kuma kun ji jawaban da suka yi gaban magabata. Lakwal wadda dai take da avenir, kamar wadda take kula da abubuwan da ya wakana yau da kullum, in ta yaye ɗalibi ma ya kamata ta san inda ɗaliban zai tafiya. To wannan abu yana muna bisan shi mu ga kamar baɗi in Allah ya sa mun buɗe niveau supérieur kai, to za su ci gaba da karatu su kai har wajen licence insha Allah. In kuma Allah ya sa ban buɗe ba, munan za mu neman matakai mu sama musu lakwaloli wanda za su ci gaba da karatu bisa kan irin abin da suke so, bisa kan harkar abin al'ada.
Fatsima Illo Isa ɗaliba ce a makaranta wacce ta yi nasarar zowa ta farko a cikin ɗalibai 18 da suka gudanar da jarabawa, inda take nuna farin cikinta da jin daɗinta kamar haka.
Rana babba ce gare ni. Kamar jiya ne muka fara, ga yau Allah ya kawo mu ƙarshen wannan karatu da muka yi na tsawon shekara 3. Ina godiya ga uwayena da kullum suke ƙoƙari, kuma da mushanninmu da suka ba mu horo mai inganci, da kuma directeur kinmu wato DG da kullum yake shiga gaba bisa kowane irin al'amura namu don ganin cewa mun samu ɗaukaka. Da farko na yi mamaki tun da ban san da zaman wanga école kin ba, a ce kuma kai tsaye zan tai. Da farko na so ma in ƙi zuwa. To kuma mutum kana naka ne Allah na tashi, ba ka iya sanin me za ka zama cikin nan gaba. Kuma mutane su yi ta préjugé, école kin rawa, école kin waƙa, to duka da wannan ma ya ƙara samun nan shi ma école kin ta fita daga raina. Amma kuma da na zamna na yi tunani na gani, in ma na zamna a can kin karatu zani, nan kin ma idan na zo karatu zani, to meye bambanci? Zan iya aika saƙonni ta harkar littattafai da zan bugawa da kuma haka animation. Ina so musamman saƙon da nake son aikawa Bisa kan karatu na ɗiya mace. Kullum shine babban burina, bai wuce a ce yau ga na rubuta babban roman ba bisa kan karatun ɗiya mace.
Shugaban makarantar dai ya ƙara da cewa wannan makaranta ce da gwamnati ta kafa domin ci gaban al'adu a ƙasar ta Nijar, musamman ta hanyar ba da horo a ɓangarori mabambanta, domin ƙasar Nijar ƙasa ce da ke da ɗimbin al'adu masu tarin yawa, kuma da su ne al'ummar ƙasa ke iya alfahari a duk inda suke da ma ci gaban ƙasar tasu.
Muna da fanni biyu. Akwai fanni wanda na samun digiri ne kenan, kamar yara da suke zawa su koyi karatu, kamar yadda suke zuwa NSP, suke zuwa Ecole Normale, ko suke zuwa wasu dai lakwaloli na gwamnati su koyi karatu shekara 3, Allah a ba an sun yi examen sun samu a ba su diploma. A kowanne muna da fannin wannan. Akwai fanni na biyu, tunda yadda kama objectif mu, kama abin a manuwar da aka bamu, an ce kuma duka wanda yake haraka sana'a bisa kan haraka al'adu, shi ma nan wurin ya zame mashi wurin horo kenan. Ko ba kai lakwal ba, in yau ka ce kana so ka koyi wani kamar instrument na music haka, ko kuma wasu fanni na al'adu, kana iya zawa. Donc ana iya program suna ake formation à la carte a koya maka. Kuma waɗanda suke yi déjà, wanda ƙwararrun ma, wanda suke dibin su ƙwararru ne, su ma suna iya zawa. Kamar lokaci zuwa lokaci za mu kawo kamar manya-manya wanda aka sani masu babban ilimi bisa kan haraka abin da suke yi, muna iya kawo su nan su koya musu lalle, su kamar su musu mise à niveau. Kamar in studio gare ka, muna iya kawo wanda lalle wanda yake kullum aikin shi yana cikin enregistrement, kullum yana ya san logiciel iri iri, ya san dabaru iri iri, ya san wanda mu nan ba mu da su. Yana iya zawa nan ya yi wata guda misali, ya koya ma duka masu harkar studio, wala yanzu an huce wannan wurin, ga yadda ake in zaka ɗauki haka da kai haka, gara kai haka, don a koya maka kama abubuwa da yawa wanda za ka kai bisa kan aikin naka. In ya zan music ne haka, in ya zan art plastic haka, in ya zan silma haka. Kenan lokaci zuwa lokaci insha Allah zan riƙa kawo magabata kamar su yi wani seminar ko kuma su yi residence information haka, don wanda kowa zai zo zai iya amfana da wannan abubuwan, tunda nauyi ne wanda aka ɗora mu shi ma.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.